Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an kwana ana ci gaba da yin lugudan wuta tsakanin ƙawancen Amurka da Isra'ila da kuma ƙasar Iran. Ƙasashe da dama na ci gaba da ɗanɗana kudarsu sakamakon yadda yaƙin ya jefa duniya cikin rikicin tattalin arziki. A Najeriya wasu daga cikin waɗanda lamarin zai iya shafa shine masu aikin umara. To kowane hali suke ciki?
Akwai waɗanda sun kama ɗakunansu sun sayi tiket kuma jiragen ba sa zuwa. Fatanmu shine ya zamana an samu kulawa ta musamman.
Akwai mutanen ma wanda har jirgin zai tashi an gama bodi, amma dole aka dawo aka sauke su, yanzu haka suna gida.
Har wa yau a Najeriya jama'a da dama na ci gaba da watsewa daga garuruwansu a yankunan ƙananan hukumomin Kagarko da Kaciya a jihar Kaduna, inda kawo yanzu 'yan bindiga suka tarwatsa fiye da ƙauyuka 250.
Mata da yara da dai sauran tsofaffi duk sun bar garin, hata abin da za mu ci ma ya gagare mu. An raba mu da dabbobinmu da dukiyoyi da duk abin da ka mallaka. Sun kai garuruka 250 ba kowa, duk kongaye ne kawai sai ciyayi kurma ciki.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Amurka ta yi kirarin kai hare-hare kusan wurare 2,000 a Iran tun bayan ƙaddamar da farmakin haɗin gwiwa tsakaninta da Isra'ila. Bataliyar rundunar sojin Amurkar da ke Gabas ta Tsakiya da ake kira CENTCOM ta ce ta yi mummunar barna ga garkuwar tsaron sararin samaniyar Iran da kuma nutsar da jiragen ruwan sojin ƙasar 17. Cikin wata sanarwa ta bidiyo, babban kwamandan bataliyar Admiral Brad Cooper ya ce sojojin Amurka 50,000 ne ke yaƙin. Ya ce Iran ta harba makamai masu linzami sama da 500 tare da tura jirage marasa matuƙa sama da 2,000. To Iran ɗin na ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila da kuma ƙasashen Gabas ta Tsakiya da kuma sansanonin sojin Amurka. Kawo yanzu dai ta kai hari sama da 1,000 kan wuraren da take zargi da zama mafakar sojojin Amurka a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Wani jirgi marar matuƙi da Iran ɗin ta harba ya faɗa kan ofishin jakadancin Amurka a Dubai, inda ya tada gobara.
The region's economy has been completely disrupted, a deliberate strategy by Iran.
Wakiliyar BBC ta ce tuni lamarin ya tsayar da tattalin arzikin Gabas ta Tsakiyar cik a wani salo da Iran ke bi na ganin ƙasashen sun tirsasa wa Amurka dakatar da hare-harenta, ko kuma idan ma za ta je ƙasa to sai dai a tafi baki ɗaya. A Qatar ma mahukunta sun ce Iran ɗin ta harba makamai masu linzami guda biyu, inda ɗaya daga cikinsu ya faɗa kan sansanin sojin Amurka mafi girma a Gabas ta Tsakiya da ake kira Al-Ubaid. Kazalika an ji ƙarar fashe-fashe a Jerusalem da kuma Tel Aviv. A nan ma dai an ji ƙarar jerin manyan fashe-fashe a birnin Erbil, babban birnin yankin Kurdistan na arewacin Iraki. Fashe-fashen sun auku ne a kusa da filin jirgin saman na Erbil, inda dakarun ƙawancen ƙasashen da Amurka ke jagoranta ke da sansani. Rundunar sojin Iraki ta ce ta kakkaɓo wani jirgi marar matuƙi da aka harba zuwa ofishin jakadancin Amurka da ke Erbil ɗin. Yankin dai yana cike da ƙungiyoyin Kurdawa da wasu daga cikinsu ke adawa da gwamnatin Iran. Wakilin BBC da ke birnin ya ce akwai rahotannin cewa shugaba Donald Trump ya yi waya da shugabannin Kurdawa a wannan makon, inda ya shawarce su su tayar da bore domin hamɓarar da gwamnatin Iran ɗin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kasuwannin hannayen jari na Asiya na fuskantar mummunar faɗuwa sakamakon rikicin da ke ci gaba da gudana a Gabas ta Tsakiya. Koriya ta Kudu na cikin ƙasashen da ke ɗanɗana kudarsu, inda kasuwar hannayen jarinta ta Kospi ta dakatar da ciniki na ɗan wani lokaci bayan da farashin hannayen jari ya faɗi da sama da kashi 8 cikin 100. An sake buɗe kasuwar daga bisani, to amma sai lamarin ya sake dagulewa, inda ta sake yin ƙasa da kashi 4, wato da kashi 12 kenan jimlatan cikin 100. Koriya ta Kudu dai yana daga cikin manyan masu shigo da man fetur da Gabas ta Tsakiya, kuma tattalin arzikinta da ya dogara sosai kan fitar da kayayyaki zuwa waje na fuskantar barazana ta musamman. A Japan ma'aunin kasuwar hannayen jarin ƙasar ya nuna raguwa da kashi 4 cikin 100.
Sauran kasuwannin hannayen jari a sassa daban-daban na Asiya na ci gaba da fuskantar asara. Shafin sada zumunta na TikTok ya shaidawa BBC cewa ba zai fara amfani da sabuwar fasahar nan ta ɓoye saƙonnin masu amfani gaba ɗaya ba. TikTok ya ce tsarin da ake kira daga ni sai kai, wato end-to-end encryption a turance, wanda ke nufin waɗanda suka aika ma juna saƙo ne kawai ke da damar ganin saƙonninsu, na iya jefa mutane cikin haɗari, musamman ma ƙananan yara. Matakin na TikTok dai ya sha bamban da irin wanda kamfanin Meta mai Facebook da WhatsApp da kuma Instagram da ma shafin X suka ɗauka.
Child protection charities have praised TikTok's decision, which will enable authorities.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyoyin kare haƙƙin ƙananan yara sun yaba da matakin na TikTok, domin hakan zai ba wa hukumomi damar binciken saƙonnin sirri idan buƙatar hakan ta taso. To sai dai masu suka na ganin baikin matakin, musamman dangane da kare bayanan masu amfani da shafin mallakin China. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Amurka ta yi kirarin kai hare-hare wurare 2,000 cikin Iran tun bayan kaddamar da farmakin haɗin gwiwa da Isra'ila. Amurkar ta ce ta kaddamar da hare-haren akalla 2,000 kan wurare daban-daban. Bataliyar sojin Amurkar a Gabas ta Tsakiya ta ce ta lalata garkuwar tsaron samaniyar Iran tare da nutsar da jiragen ruwanta da dama. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Rundunar sojan Amurkan ta ce kawo yanzu nasara gare ta take, domin kuwa yaƙin na tafiya yadda ta tsara shi. A wani saƙon bidiyo, kwamandan rundunar a Gabas ta Tsakiya, Admiral Brad Cooper, ya ce sojan Amurka 50,000 aka jibge domin yaƙin. Ya kuma bayyana cewa Iran ta harba makamai masu linzami fiye da 2,000.
We have severely degraded Iran's air defenses and destroyed hundreds of Iran's ballistic missiles.
Ya ce mun yi mummunan illa ga na'urar kare sararin samaniya ta Iran, kuma mun lalata ɗaruruwan makamansu masu linzami. A taƙaice dai, mun shirya harbo duk wani makami da za su iya harba mana. Jiragen yakinmu sun yi nasarar jefa bama-bamai a sassa da dama na ƙwaryar Iran, kuma ko a jiya da dare, jirgin yakinmu ya tarwatsa wata cibiyar sarrafa makamai ta Iran. Wannan sanarwa na zuwa ne bayan rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da sabbin hare-hare a kan Iran ɗin. Ita ma Iran ta ci gaba da kai hare-hare a kan Isra'ila da ƙasashen Gabas ta Tsakiya da kuma sansanonin sojan Amurka na yankin.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To a wani batu mai kama da wannan, a Najeriya matafiya aikin umara na cikin halin rashin tabbas game da yiwuwar zuwa ƙasar Saudiya da kuma kwashe su don mayar da su gida daga can bayan kammala ibadar. Wannan dai na da nasaba da soke sauka da tashin dubban jiragen sama da ƙasashe da dama a Gabas ta Tsakiya suka yi tun bayan barkewar rikici tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun daga lokacin da rikicin Gabas da Tsakiya ya soma, tafiye-tafiyen jiragen sama suka fuskanci matsala. Wannan lamari dai ya haifar da gagarumin cikas ga maniyyata da ke shirin zuwa ko komawa gida daga umra a ƙasar Saudiya, kuma babu tabbacin yiwuwar kawo ƙarshen hakan muddin hare-haren da Amurka da Isra'ila da Iran suka ci gaba. Alhaji Zaharuddin Abubakar na daga cikin maniyyatan na bana da ke jiran zuwa umra a ƙasar ta Saudiya, na kuma ji ta bakinsa akan irin halin da suke ciki game da wannan lamari.
Abun fargabar ba sa wuce akwai waɗanda sun kama ɗakunansu sun sai tiket kuma jiragen ba sa zuwa, kamar Qatar da Emirates. So wannan kaga shi na abun fargaba. Na biyu kuma, wanda yake can ya gama aikin ibada shi, su ma jiragen da zai dawo idan ba za su taho ba, kaga shi ma abun fargaba ne. Tunda ibada ne, ba za a gagar zuwa ba inda aka samu dama.
Yanzu kamar kuna da wani kira haka da kuke da shi don ganin cewa watakila a tafiyar ta samu a sauƙaƙe da kuma dawowa?
Lokacin aikin hajin bara da ya wuce, a wannan daidai lokacin an yi faɗa tsakanin Iran da Isra'il, wanda maniyata na Iran su ma sun samu wannan irin wannan matsala, wanda Saudiya ta ɗaunoyinsu ta kuma sama musu accommodation suka zauna, wanda ba su samu ƙalubale ba har lokacin da aka dakatar da wannan yaƙi na sati 2. To yanzu ma fatanmu shine ya zamana an samu kulawa ta musamman.
Shin kamar kana da wata fargaba na ganin cewa za ka iya dakatar da wannan umra ɗin idan har lamarin ya kasance?
To ba zai hana, insha Allah, in dai jirgi zai je Mutum yana da niyya, ya kamata ya je ya yi ibadar nan. Duk wanda ya umara a wannan watan kamar wanda ya yi aikin haji ne.
A wani ɓangare, jiragen Emirates da daular Larabawa sun fara tashi zuwa wasu ƙasashe, sai dai kalubalen na da nasaba da yadda lamarin ke ci gaba da kasancewa. Alhaji Musa Rabiu Muhammad shine shugaban kamfanin da ke shirya tafiye-tafiye na Murna Travel Agency da ke Kano a Najeriya.
Akwai jiragen da suke can ɓangaren Middle East kamar irin su Turkish, Middle East Airline, Emirates, dukkan akwai mutanen mama wanda har sun jirgin ya taxi zai tashi an gama bodi, amma dole aka dawo aka sauke su, yanzu haka suna gida. So duk wani jirgi mai wanda zai je kasarsa wanda yake a nan Middle East, to wannan matsala ta shafe shi matuƙa.
Wato gaba ɗayan yankin Gabas Tsakiya kenan.
Haka.
To gashi a Najeriya akwai waɗanda suka yi nufin zuwa umra da dama suna jira, kamar su wani hali suke ciki kenan? Akwai alamur za su iya samun zuwa umra ɗin?
So jirgin da ke da flight ne yana tafiya babu wata matsalan Allah ya ta. Idan abin ya kasance kamar ya shafi birnin Jidda, to a nan fargaba take. Inda har yanzu abin bai shafi ɓangaren Madina da Makka da Jidda ba, to har yanzu normal jirage suna ta sauka suna tashi. In dai abu ya kasance ya shafi Jidda, to tabbas akwai fargaba.
Hasali ma dai ƙasashen Isra'ila da Qatar da Bahrain da Kuwait da Iraki da Syria sun rufe sararin samaniyar su gaba ɗaya ga jiragen fasinja. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiya su ma sun takaita zirga-zirga a sassan sararin samaniyar su tare da soke tashin fiye da jiragen sama 4,000 a kowace rana a faɗin yankin na Gabas ta Tsakiya, lamarin da ya shafi dubban fasinjoji ba a yankin kaɗai ba har ma zuwa sauran ƙasashen duniya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu je ga batun tsaro a Najeriya, inda yanzu haka jama'a na can na ci gaba da watsewa daga garuruwansu a yankunan ƙananan hukumomin Kagarko da Kaciya na jihar Kaduna, inda ya zuwa yanzu aka yi kiyasin ƙauyuka fiye da 250 sun zama kufai. Wannan dai yana faruwa ne sakamakon hare-haren da 'yan bindiga ke yawan kaiwa ƙauyukan, suna sace mutane da neman kuɗin fansa. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai Janjala ɗaya daga cikin 'yan ƙauyukan da ke da sauran jama'a a wuraren da 'yan bindiga ke addaba a yankin ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna, shi ma ya tasarwa zama kufai sakamakon tserewar da jama'ar sake ta yi. Ga kuma abin da wani daga cikin ragowar mutane ƙalilan da ke ƙauyen ya shaida mana.
Mata da yara da dai sauran tsofaffi duk sun bar garin, maza ne kaɗan suka rige saboda kada a bar garin ba kowa.
To ya rayuwa kuma a zaman da kuke yanzu haka?
Gaskiya muna cikin mawuyacin hali saboda hatta abin da za mu ci ma ya gagare mu. An raba mu da dabbobinmu da dukiyoyi da duk abin da ka mallaka. Yawan hare-hare ne da 'yan ta'adda suke yawan kawowa na yau da kullum. Aka ɗauka kamar mutane 14, an raunata wasu, a yanzu haka suna asibiti.
To su waɗanda suka tsere daga garin ina suka nufa?
Wasu sun shiga cikin garin Kagarko, wasu kuma sun shiga cikin Jere, wasu kuma sun koma gaba da Kagarko.
To kuma wannan al'amari iya garinku ne ya shafa?
Hakiyacin da aka samu dai, garrukan da suka watse sun kasance ba jama'a tsakanin Kagarko da karamar hukumar Kaciya sun kai garruka 250 ba kowa, duk kungaye ne kawai sai ciyayi kurma cikin.
To kuma akwai wasu matakai na tsaro da aka ɗauka?
Gaskiya harkan tsaro a nan gurin ba a maganar ta. Muna so gwamnati ta taimaka mana, ta kawo mana tsaro, muna fama da wahala.
Mutanen ƙauyukan da 'yan bindigan suka raba da muhallansu yanzu haka suna zaman gudun hijira ne a wasu wurare inda suka sami mafaka a makarantu da kangayen gine-gine har ma da ƙarƙashin bishiyoyi. Wani magidanci daga cikinsu ya ce sun fi magidanta 50 a inda suka samu tudun mun tsira a jihar Neja.
Mun tashi mun bar wannan garin Janjala, yanzu mun koma wani gari kusa da Tafa wanda ake ce mai Sabon Kuse, Bandar da Kaduna.
To ya rayuwa take kuma?
Sai dai kawai mu ce dai mun gode ma Allah, amma gaskiya ana cikin wani halin rayuwa, musamman na wanda za a zauna. Wasu ma har yanzu suna nan suna squat ne, ba wurin da za a zauna, kuma ga sanin matsalolin rayuwa na yanzu, musamman ta sashin abinci da sauransu.
Ba ku samu wani tallafi daga hukumomi ba?
Gaskiya babu wani tallafin da aka samu.
Yayin da mutanen waɗannan ƙauyuka suke kokawa, rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ba ta yi kwance da sirdi ba a ƙoƙarin shawo kan irin wannan matsala ta tsaro a duk faɗin jihar ta Kaduna. Ga kuma ta bakin mai magana da yawunta a jihar, DSP Mansur Hassan.
Muna bakin iya ƙoƙari domin mu tabbatar da cewa mun kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, musamman in aka duba da irin nasarori da muka samu wajen kama su wa'annan 'yan ta'adda da kuma samun muggan-muggan makamai. In aka dubi baje kolin da rundunar 'yan sanda ta yi ta jihar Kaduna satin da ya wuce, inda a cikin sati 2 akalla muka kama kidnappers sama da 30 da bindigogi da harsashai da kuma ceto jama'a da aka yi. So ba karamar nasara aka samu ba, tare da haɗin kan al'umma da suke bamu da kuma gudunmawa da muke samu daga ɓangaren gwamnati da haɗin kai na jami'an tsaro na kowace runduna da muke da ita a wannan jiha.
Ƙauyukan da matsalar tsaron ta zame wa kerkeci ta da mai gida a gidansa muhimmai ne ta fuskar harkokin noma da kiwo, al'amuran da ke taimakawa tattalin arziki matuƙa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To Abujan Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata daidai, haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon